Masu kallo, Assalamu alaikum, barkamu da shigowa cikin wannan shiri na Kundin Kannywood. Sunana Aminu Sharif. Kamar yadda kuka sani, a jerin shirye-shiryen da muke kawo muku na musamman daga birnin Jos, mun tattauna da mutane da dama. Baƙonmu a wannan mako ba wani ba ne illa Tijjani Usman Faraga, ɗaya daga cikin fitattun fuskoki kuma jigo uba a tafiyar ƙungiya ta MOPPAN a wannan jiha ta Plateau. Za mu tattauna akan abubuwa da dama da suka jibanci al'amarin fina-finai, dangoginsu da kuma matsalolin da ake fuskanta. Masu kallo, ina mana marhabin lale da wannan fitaccen jarumi, fitaccen fuska kuma shugaba Tijjani Faraga. Masu kallo, barkamu da shigowa wannan zaure na Ga Fili Ga Mai Doki a jerin shirye-shiryen Kundin Kannywood, shiri na musamman da yake zo muku da Jos. A baƙona a yau fitaccen jarumi ne mai shirya fina-finai kuma mai mafarkin zama darakta nan gaba kaɗan, insha Allahu. Muna marhaban da Tijjani Faraga.
Godiya nake.
Salamu alaikum. Ina gajiya?
Alhamdulillah.
Ya masana'antar Kannywood?
Mun gode Allah.
Masha Allahu.
Yawwa.
To al'amura suna ta canjawa daga wannan mataki zuwa wannan matakai daban-daban.
Na'am.
Kuma ana ganin ayyukanka saɓanin a 'yan kwanakin baya da aka raka sanin a kuɗin ne ko kuma a arewan ne.
Haka ne.
Yaya kake ganin shirye-shiryen masana'antar Kannywood a nan garin Jos?
Bismillahirrahmanirrahim. Na farko abin da zan faɗa maka, shirye-shiryen fina-finai na Kannywood a jihar Plateau ya samu ci gaba kuma ya samu karɓuwa fiye da yadda muka fara yin sa a da.
Alhamdulillah.
Saboda yanzu muna da ƙungiya wacce a koda yaushe fatanta a jawo mutanen da ba su san yaya ake yin wannan harka ba su zo su koyi yadda ake yi. Ka fahimce ni?
Eh.
To ana ƙoƙari, don haka akwai ci gaba sosai.
Akwai matsaloli da matasa suke fama musamman ta ɓangaren samun ayyukan yi da kuma dogaro da kai.
Na'am.
Kana ganin masana'antar Kannywood za ta taimaka sosai wajen cike wannan gurbi da yawace-yawace da kuma shaye-shaye da matasa kan yi?
Ai ina mai tabbatar maka da cewa matasa da dama waɗanda ba su da sana'ar yi, waɗanda aka jawo su aka tantance su suka zama halattantun 'yan fim, yanzu suna da sana'ar yi 100%.
Su waye suka tantance su?
Akwai shugabanni na riƙo a jihar Plateau waɗanda suka yi ƙoƙarin duk yin waɗannan abubuwa, wanda nan gaba kaɗan insha Allahu za a yi zaɓe na musamman, zaɓen da ba a taɓa yin shi a jihar Plateau ba, wanda duk wanda Allah ya bashi sai ya riƙe wannan matsayi.
Akwai zargin cewa su kaman jigajigan ko kuma shugabannin suna danne haƙƙoƙin na ƙasa.
Na'am.
Ba a samun akwai abubuwa da ya kamata a ce na ƙasa ya ji ɗan danshin wasu abubuwa baya kaiwa gare su. Yaya wannan zargi yake?
A to idan ka kira shi zargi, ban san ansar da zan baka ba. Ni dai A'a, ba tabbatacce ba ne.
Tabbatacce ne kenan.
Ai baka ji abin da zan faɗa.
To ai tunda zargi ne ka ce a'a, ka ga mai zuciya sai ta ce to abin haka yake kenan.
Ba tabbatacce ba ne, saboda shugabannin da suke riƙon ƙwarya suna iya ƙoƙarinsu su ga cewar wane ne ya dace da ya zo wannan waje. Ba kowa ba ne.
Kana cikin shugabannin ne?
Ina cikin shugabanni.
To.
Amma yanzu ba ni daga cikinsu saboda ni shugaba ne na ƙasa baki ɗaya.
Na ƙasa baki ɗaya.
Eh, na MOPPAN ba.
Haɗaɗɗiyar ƙungiyar MOPPAN kenan.
Haɗaɗɗiyar ƙungiyar MOPPAN. Ni auditor ne, ma'ana mai bincike.
To akwai zargin da ake na cewa idan abubuwa suka kwararo daga sama, sukan zuraro ta hanyar ƙungiyar MOPPAN.
Na'am. Na'am.
Ko kuma kukan tare ku kai ga maƙogwaronku kafin i kai ga waɗanda suka dace. Wannan kuka ne da aka daɗe ana yi shekara da shekaru.
Eh to, abin da zan ce a nan, mu dai tun da aka yi zaɓe aka tabbatar da mu a shugabanni, ba mu ga wani abu makamancin wannan ba. Domin duk abubuwan da za a yi, ainihin president ɗin da vice president da shi sakatare suna ƙoƙarin sanar da mu, mu haɗu, ka gane, a tattauna cewa to fa ga abu ya zo, ya za a yi abu kaza, ya za a yi kaza. Amma ni ban taɓa ganin wani abu wanda ya zo wanda aka ce sun karkata shi ba.
Akwai maganar tallafi da tafiye-tafiye da akan samu daga lokaci zuwa lokaci.
Na'am.
Yawanci irin wannan yana biyowa ta ƙarƙashin ita wannan ƙungiya taku MOPPAN, wadda kake babban mai bincike.
Haka ne.
Ya abubuwan suke yanzu? Saboda mutane sun yi ƙorafi kan wasu ba sa samun wannan damake-damaken. Ku me za ku yi kan wannan maganin abu?
To, ko da ban san abin da kake nufi da maganar tallafi ba, ba zan iya comment a kai ba saboda ban samu labari ba. Nake gaya maka.
Kwanaki 'yan shekaru akwai kuɗaɗe da suke zuwa daga gwamnatin tarayya wanda ake cewa Project Nollywood Act.
Yawwa.
An ware biliyoyin kuɗaɗe.
Nollywood Act. Eh.
Abokan sana'a na kudu sun ci moriya fiye da yadda ninkin ba ninkin da na arewa.
Na'am.
Kuma ƙididdiga ta nuna fina-finan da ake yi a arewa sun ninka ninkin ba ninkin a na kudu.
Na'am. Eh.
Wanda ana ganin cewa sakacinku ne ku shugabanni kuka bari aka yi wannan a rabo da bai kamata ba.
Na'am. Eh, to duk wannan abubuwan da kake faɗa sun faru ne kafin hawar wannan sabuwar shugabancin, kafin shugabancin nan namu.
Yanzu a ku a wane yunƙuri kuke, wane mataki kuke na ganin cewa kun daidaita al'amura?
Akwai abubuwa da dama da ake, don ina mai tabbatar maka da cewa ma a wannan satin da za mu shiga akwai abubuwa da dama da za a je a gudanar a Kaduna, musamman wajen ƙara wa juna sani da kuma maganar health insurance ɗin nan na rungumar harkar lafiya da ake yi. So many things da shi president ɗin yake ƙoƙari a kai domin a ga cewa an jawo su arewa kuma an samu ci gaba a wannan ɓangaren.
Yanzu tsawon wane lokaci kuka ɗauka da kuka karɓi mulkin?
Yanzu dai muna da kusan shekara 2 kenan ko?
Shekara 2. A shekara 2n nan me kuka yi?
Eh, A shekara ɗaya dai, shekara ɗaya da watanni.
To me kuka yi a cikin shekara ɗayan yanzu?
Akwai abubuwa
Lissafo mana abubuwa ƙwarara guda biyar da kuka yi.
Eh, a'a, ko da ba su kai biyar ba.
Wanda dukkan harka wanda duk ɗan fim ya mora.
Eh, ko da bai kai biyar ba, akwai abubuwa da aka yi.
Da 10 zan ce to, amma sai na ce biyar ɗin, tunda ai a shekara da yawa, wata 12.
Abin da nake so ka yi la'akari da shi, duk shugabannin da suka hau akwai lokaci da ake ba su na tsara abubuwan da za su yi domin jama'ar su su amfana da wannan abubuwa da suke yi.
Eh. Wane ne yake ba su wannan lokaci?
Wanne, kamar yaya kenan?
Lokacin da ka ce ana ba su shugabanni in sun hau, wa yake ba su lokaci?
Su jama'a ba?
Su suwa?
Jama'ar da suke biye da su. Dole yanzu na'am.
Yanzu ku an zaɓe ku, sai a ƙyale ku a ce ga lokaci ku shekara ɗaya ko biyu sannan ku fara aiki kake nufi ko ya?
Ba haka nake nufi ba.
To ya kake nufi?
Idan abu ya faru wanda jama'a za su samu ci gaba dangane da wannan abin da ya faru, ai ka san dole sai shugabanni sun shiga, sun yi ruwa, sun yi tsaki a kai, abin ya tabbata, sannan a fito a faɗa wa mabiya.
Eh. A irin wannan abin da kuke shiga ku yi ruwa ku yi tsaki, maimakon ka lissafo min 10, lissafo biyar wanda mu 'yan kallo za mu san me kuke yi.
Na'am. Na'am. Akwai su, saboda a Kano kawai mun yi zama kamar sau biyu zuwa uku. Akwai lokacin da aka haɗu tsakanin ƙungiyar MOPPAN ɗin da gwamnatin Kano, aka fito da wani tsari na yadda harkar fina-finai za ta ci gaba, wanda ina fata ka san da wannan, wanda mutane da dama kuma sun amfana da shi.
Kamar me mutumin Suleja zai amfana, mutumin da yake Bukuru, wanda yake Maiduguri yake
Ƙwarai, ƙwarai. Ko ina kake, in dai kai memba ne na MOPPAN, in ka samu hallara a wannan taro, ko da baka je ba, akwai representative daga state ɗinka wanda sun zo sun ji wannan abubuwa kuma sun je sun fara amfani da shi a state ɗin kuma yana musu amfani.
A taƙaice dai kusan sama da shekara ɗaya yanzu da kuka shafe, har yanzu mambobin ku masu shirya fina-finai da suke faɗin arewacin ƙasar nan zaman dakon abin da za ku kawo musu suke kenan a bayaninka.
Na'am. Na'am. Ana gayyato su suna zuwa. Kaga kamar yadda na faɗa maka, a Kano an yi tarurruka da dama na ƙara wa juna ilimi. An gayyaci masana
Mutane nawa ne, mutane nawa ne suka tafi daga nan masana'antar Jos?
daga nan Plateau State, mutane kamar mutum biyar ne suka je.
Daga nan garin Jos. Eh, mutane nawa ne suka tafi?
Kamar mutum biyar wakilci ne daga ƙungiyoyi. Ƙididdiga ta nuna kuna da dubbannin mutane da suke Amma a cikin dubbanni mutum biyar kana ganin sun isa?
Muna da dubbannan mutane. Eh, saboda idan kai kana shugabantar mutane kamar 100 haka, sai aka zo aka ɗauke ka aka ce zo ka ji wannan abu, idan ka ji ka zo ka sanar wa waɗannan mutane, kaga kai kaɗai ya isa ka je wannan waje.
Suna bayanin babu cikakken shugabanci na tafi da al'amuran fina-finai a garin Jos. To idan an ce ka wakilci shugabanci, wa ka wakilta kenan?
To duk dai wanda zai ce babu shugabanci a jihar Plateau ya faɗa ne don son ransa. Kamar yadda tun farko na gaya maka cewa akwai shugabanni na riƙon ƙwarya wanda ko da abubuwa a can baya sun lalace, to su sun yi ƙoƙari sun haɗo kan mutane, ana tafiya tsintsiya maɗaurin ki ɗaya.
Masha Allah. Masu kallo, kuna kallon tattaunawar da muke da jigo mai shirya fina-finai, haka zalika kuma mai shirin zama darakta, babban ma'aji ko kuma mai bincike na haɗaɗɗiyar ƙungiyar masu hoto da motsi da kuma mu'amala, wato MOPPAN ta ƙasa. Za mu je hutu, idan muka dawo za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Masu kallo, barkamu da dawowa. Muna tare da Tijjani Faraga, fitaccen jarumi mai shirya fina-finai, haka zalika kuma darakta wanda muke sa ran kallon fina-finansa nan gaba insha Allahu. Darakta, akwai fina-finai da yawa waɗanda ake gani. Kuma kana fitowa kana taka muhimmiyar rawa a matsayin uba ko kuma wani ƙasaitaccen attajiri ko makamancin haka. Ya kake ganin irin gudunmuwar da kuke bayarwa na gyara al'adu da tarbiyya a cikin fina-finan ku, musamman irin rawar da kake takawa?
To alhamdulillahi, wannan magana ta sa na tuna da irin fina-finan da muke yi wanda magana ta gaskiya jama'a suna jin daɗin irin fina-finan da muke yi.
Alhamdulillah.
Kaga alal misali, akwai fim da muka yi mai suna Ashabul Kahfi. Shi wannan Ashabul Kahfi, marubucin da ya rubuta shi ya yi matuƙar ƙoƙari, saboda labari ne wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya bayar a cikin Alkur'ani mai girma a game da ƙissar Ashabul Kahfi. Ya zo ya cire abubuwan da zai cire, ya haɗa abubuwan da zai haɗa, aka zo aka yi fim ɗin. To magana ta gaskiya mun sami yabo daga sassa daban-daban na ƙasar nan dangane da wannan fim.
Akwai rukuni waɗanda suke adawa da irin ayyukan ku ko masana'antar, suna ganin cewa kuna gurɓata al'adu kuma kuna ɓata tarbiyya. Su ba su ga irin waɗannan fina-finai kamar wanda ka faɗa ba na Ashabul Kahfi?
Eh, idan mutum zai mana adalci, idan ya kalli fim wanda akwai gurɓatar al'umma ko addini a ciki, to na farko dai sai ya yi ƙoƙari ya nemi waɗanda suka yi wannan abu ya ji daga gare su. Na biyu kuma su dinga ƙoƙari, tunda sun kalli wannan wanda aka ce ya gurɓata al'umma, to su yi ƙoƙari kuma su kalli wanda ya taimaki al'umma. Ma'ana ya taimaki al'umma, idan kai kana kan wata turba ne da kake yi wadda kai har ga Allah ka san a zuciyarka abin nan da kake ba shi da kyau, sai Allah ya taimake ka ka kalli wannan fim ɗin da ka kalla, sai ka ga a'a, ai wannan halina ne aka nuna a nan, to sakamakon abin kenan, to bi iznillahi ta'ala zan yi adjust a kai. Kaga ko da kashi ɗaya aka samu a cikin kashi 10 ya rage wannan abin, an samu abin da
Akwai matsaloli musamman da mutane suke fama da su a halin yanzu, kama daga na cikin gida, na mu'amalar mutum da mutum ta yau da kullum, shugabanci da kuma sauran abin da suka danganci dangogin haka na rayuwa. Ku masu faɗakarwa ne kuma kuna da mabiya da yawa waɗanda suke sauraron irin saƙonnin da kuke aikawa.
Haka ne.
Shin akwai wani tsari na ganin cewa kun tsara wani daftari na ganin kun rinka ɗauko matsalolin al'umma kuna tattaɓawa domin ba da darasi a cikin fina-finai?
A duk lokacin da aka ce akwai wani abu wanda za ka yi nuni a kansa Al'umma su fahimci me ka nuna, to dole ne sai ka bi abin kai kanka ka san shi tukuna, ka san ina ya dosa, kuma idan ka yi shi yaya al'umma za su karɓe shi. To idan ka yi shi, falillahi alhamdu, sai ka ga al'umma sun karɓe shi 100%.
Me yasa yanzu ana fama da matsalar sacewa da garkuwa da mutane, ana fama da matsalar shaye-shaye, rashin aikin yi, rashin ilimi, auren wuri, mutuwar aure, dukkaninsu ga sauransu.
Na'am. Na'am.
Me yasa su masu yi muku nazari ko bincike a fina-finai da kuma marubuta da kuke da su ba za su karkata hankulansu kan waɗannan matsaloli ba, amma sai kuma abin da ya je ake kallo ga wasu da suke kira sharholiya da kuma rashin amfani ga al'umma?
Na'am. Haka ne, na ji daɗin wannan tambaya saboda maganan nan da kake yi, akwai fina-finai da muka yi su musamman akan Boko Haram, yadda suke rayuwa a inda suke da jama'ar da suke.
Eh.
Wannan fim ko da yake dai na Turanci ne, amma ya ba da darasi 100%.
To.
Sannan dangane da irin jama'ar da ba su da haƙuri a cikin al'umma, za su ce za su yi garkuwa da wannan, za su yi garkuwa da wannan, shi ma mun sako shi, wanda shi ma kwanan nan an riga ma an yi shi, kwanan nan zai baza duniya bi iznillahi ta'ala.
To, maganar shaye-shayen mata fa? Har mazan ma kai da yawon tazubar.
Duka akwai wanda ai yanzu ba mata ba ne kawai, har da maza a shaye-shayen.
Eh.
Sai ka ga mutum kamilalle wanda kake ganin kai za ka iya hurɗa da shi, amma in lokacin shaye-shayen nan ya yi, sai ka ga abubuwan da yake sha kai kanka baka san ma ya aka yi ya fara shi ba.
A kullum akwai ƙididdiga na kin cewa a duk rana, musamman a jihar Kano, akan samu rahotannin fyaɗe wanda bai gaza ƙasa da biyar ba.
Na'am.
Mutane masu shekaru da dama sukan ci mutuncin yara ƙanana, maza ko mata.
Na'am. Na'am.
Kun taɓa shirya fim don jan hankalin makamancin irin waɗannan abubuwa?
Eh, ina mai tabbatar maka da cewa a nan Jos ma akwai fina-finai kamar haka, wanda idan ba kuskure zan yi ba, Auwal Y. Abdullahi ya taɓa yin directing fim kamar haka, wanda zai nuna manyan mutane, waɗansu ma masu sarauta kamar hakimanni da sauransu, waɗanda su kuma ba su da wani abin yi sai lalata ƙananan yara, su lalata su kuma su fi ƙarfin kowa.
Labarin gaske ne ko kuma ƙirƙirarre ne?
Eh to, ina ganin labarin da ya ƙirƙirarsa aka yi.
To.
Sai dai akwai kuma wanda muka yi a Kano, wanda shi kuma labari ne ba ƙirƙirarre ba, an yi shi ne. Na manta local government ɗin a Kano. Shi ma hakimi ne dai haka, wanda ma ni ne na fito a hakimin. Akwai ne, akwai na Congo a ciki, akwai Karkuza a ciki, kuma Ali Muhammad ko shi ne ya ba da umarnin wannan fim. Na manta sunan fim ɗin ne dai.
Fina-finanka yanzu sun kai guda nawa?
Wai a ranka ya daɗe, ai fina-finai na suna da yawa, iya waɗanda na sani dai suke archive ɗina kaɗan ne, magana ta gaskiya, duk shauran ban abun nan ba.
Eh. Ba ƙididdiga kenan ta Eh.
Ba ƙididdiga na can bayan ba, amma kuma akwai iya lokacin da na fara ƙididdiga su. Yanzu dai a ƙasa ina da wajen 72.
Guda 72.
Da biyu.
Akwai shaida ko kuma wata kyautar karramawa da aka samu sakamakon ayyukan da aka yi?
Akwai shaida, domin akwai lokacin da AMA Award suka bani award da wani fim mai suna Mallaka Min Dukiyarki. Fim ɗin mutanen Maiduguri ne wanda muka yi.
Eh.
Sannan kuma MTN su ma sun taɓa bani award a Abuja da wani fim da Sadiq Sani Sadiq ya ci Best Actor da shi mai suna Bayan Duhu. Shi ma sun bani kyauta da shi.
Masha Allah. Kusan shekara nawa yanzu aka karaɗe a wannan masana'anta kenan?
Eh. Wato aƙalla ba a kasara ba ina da shekara 21 da fara yin wannan harka ta fina-finai.
Masha Allah. Ya kake ganin masana'antar nan da shekara ɗaya mai zuwa?
In sha Allahu akwai ci gaban da za a samu wanda ya fi na baya.
Alhamdulillah. Tijjani, mun gode.
Masha Allah, na gode ƙwarai.
Masu kallo, nan muka kawo ƙarshen wannan muhimmiyar tattaunawa da ɗaya daga cikin jigo, uba, jarumi kuma mai shirya fina-finai, mai kuma mafarkin rikidewa ya zama mai ba da umarni nan gaba kaɗan, Tijjani Faraga. Za mu ƙarasa gurin Hauwa Ibrahim Yunusa, daga nan kuma mu ƙarasa gurin babban wan nasu, ɗan ƙaramin su, ƙaramin su, Abubakar Habib Ibrahim, domin mu ga jerin fitattun fina-finan da ake da su a wannan mako. Mu je zuwa zaure na gaba.
Assalamu alaikum masu kallon mu, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin namu na Bayan Fage, shirin da ke zo muku daga nan Arewa 24. Masu kallo, kamar yadda muka saba, a yau muna nan gidajen Kwankwasiya a inda ake gabatar da ɗaukar wani fim. A zangon farko za mu zazzagaya da ku domin ganin yadda ɗaukar fim ɗin yake kasancewa, wanda kuma daga bisani za mu tattauna da jaruman ciki da sauran ma'aikatan. Don ganin yadda ɗaukar wannan fim ɗin zai kasance, ku kasance da ni Hawa Ibrahim Yunusa a cikin wannan shiri na Bayan Fage.
Wayo Allah na. Sirajo! Sirajo! Wayo Allah na. Sirajo! Sirajo! Wayo na shiga uku na. Sirajo! Sirajo! Wayo na shiga uku.
Cut.
Abin da muke jan hankali a kai shine muna nuna al'umma ta zama al'umma guda ɗaya. Wani ya zo ya kirawo ka dan ya baka kuɗi ko wani abu, ko ya sa ka je ka sha wani abu da za ka ɓatar da hankalinka, ka ci zarafin wani, ba hanya ne mai kyau ba, musamman harkar siyasa. Kuma at the end idan ka yi abun za ka kai ne a ƙasa, saboda kawai an yi amfani da kai ne wannan kawai ka su cimma burinsu, kai kuma ka ɓata kanka, ka ɓata sunanka. Ta iya yiwuwa ma ba aikinka ba ne, ta iya yiwuwa a harkar siyasa an janyo ka, kai baka taɓa yi wani illa ba, baka taɓa cin zarafin wani ba, amma saboda kuɗi da goya mai baya za ka je ka ci zarafin wani, ka wulaƙanta shi, wanda shi kuma in ya samu abin da yake so ba abin da zai maka, in ba kai saka je gidansa ba ma, saboda ɗan iska ya ɗauke ka.
To wannan fim ana yin shi ne akan masu irin waɗannan halayen domin su duba su gani wannan fa ba fa hali ne mai kyau ba. Gashi zaka ga farkon shi kana yi da ƙarfin jiki da komai da komai, amma zuwa ƙarshen ka zaka ga ba zai ma kyau ba, zai ƙare maka a lalace, kana nadama da na sani. Sannan kuma guri ya ƙure maka, babu wanda zaka kawo mishi maganan taimako domin ya taimake ka, saboda dama baka shuka kairi ba.
Gaskiya makasudin yin wannan fim ɗin shine magana akan 'yan siyasa, musamman da suke amfani da matasanmu ko kuma 'yan barandan siyasa ko kuma a ce 'yan jagaliya. Za su ɗauko yara ko kuma matasa su ringa amfani da su, suna ba su makamai, suna ta'addanci, suna abin da suke so don san ransu ko kuma don biyan buƙatansu. Amma a ƙarshe za ka ga mutumin da aka ɗauko kuma su waɗannan matasa da aka ɗauko ake amfani da su a cikin wannan harkar, to su ne dai suke a samun kansu a cikin wani hali na kakanikaye, saboda wani za ka ga ya yi aikin, a ƙarshe dai hukuma za ta kama shi, za ta yanke mishi hukunci wanda dole sai ya je gidan yari, ko kuma wataƙila in ma kisa ne dole sai an kashe shi. Kin ga shi wanda ya ɗauko shi ya sha, wataƙila ko sunan shi ma ba za ka ji an ambata ba a cikin kes ɗin da ake tun daga farko har ƙarshe.
To duk da yadda aka ce komai nisan dare, na san duk wanda yake jin Hausa ko ya san fahimci Hausa, ko ɗan Hausa ko ba ɗan Hausa ba ne, zai ƙarasa da komai nisan dare gari zai waye. Fim ne da aka tsara shi akan yadda wasu 'yan siyasan kan ɗaure wasu gindi su ci mutuncin kowa, su kashe, su yi fyaɗe da sauransu. Kuma duk wanda yake da wannan ɗabi'ar a kowace irin duniya yake, komai nisan dare ƙarshen shi zai zo.
Duk gabaki ɗaya aka ce a makeup a fim kwalliya, wasu an ce makeup kwalliya suna ɗauka kamar kwalliya kawai na mata a zo, ko kuma maza ne a sa musu fauda haka a ɗan taje musu kai a waye, ko mata ne su ɗan sa hoda da jan baki su yi wasu abubuwa su yi kyau. Ba wai iya wannan ne kaɗai makeup ba. Aka ce makeup ya danganci na fim dai gaba ɗaya, to ya danganci duk wani abu da za ka yi na fim ɓangaren kwalliya, ka mai da mutum kyakkyawa ko mummuna. In kyakkyawa ne za a ce ka da shi mummuna, ka mai da shi aikin makeup ne. In mummuna ne a ce ka da shi kyakkyawa, duk aikin makeup ne. Sannan irin ko ga mutum kai dai ka san shi a gaske ba shi da ciwo ko a fuska ko a hannu ko a wani guri haka, to labari ya zo za a masa wannan abubuwan, duk aikin makeup ne. Ko a ga ƙuna mutum ya ƙone, ƙunan kamar na gaske a gaske, kuma tun da fim ne ai ba za a ce an ƙona mutum da gaske ba.
Duk cameraman baya son hoto a rana, saboda rana tana tsakiya muna shan wahala gaskiya sosai, saboda weather mun fi son weather safe ko yamma. Idan rana ta kai tsakiya gaskiya akwai wahala sosai, sai dai mun yi ta ƙoƙari mu ga wanda za mu yi dai mu ɗan gyara hoton da ya normal. Duk inda rana ta kulle Za mu saita kyamarar mu da za a yi mu samu hoto dai ba masa bai yi baki ba, shi kuma bai haske ba, za mu samu hoto dai normal irin wanda zaki gan shi ke ma ya burge ki.
Masu kallon mu, iya abin da za mu iya kawo muku kenan daga cikin wannan shiri na Bayan Fage. Kun ga yadda ɗaukar hoton. Masu kallo, iya abin da za mu iya kawo muku kenan daga cikin wannan shiri na Bayan Fage. Kun ga yadda ɗaukar wannan fim mai suna Komai Nisan Dare ya kasance da kuma tattaunawa da muka yi da jaruman cikin wannan shirin. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa da wannan shiri na Bayan Fage. Ni Hauwa Ibrahim Yunusa nake cewa mu kasance da ku a wani makon.
Masu kallo, barkamu da dawowa. Yanzu shirin namu na Ga Fili Ga Mai Doki zai yi dakon Abubakar Habib Ibrahim, jagora daga rundunar fitattu 10 daga kundin Kannywood, wanda zai zo ya sanar da mu halin da ake ciki kan irin fina-finan da suke bin wani bayan wani a wannan masana'anta a wannan mako.
To, mun ƙaraso.
An ƙara so kenan. To, salamu alaikum.
Ai na ga kayi mun wani overtaking. Kai kake ja ne ko?
Eh, a to a abin ne ai na sa ja haka da irin waɗannan al'amura.
Gaskiya ne, ni na yi mamaki.
Amma baka ji ba, na maka munna fa.
A ina. Ai kai ga ka ƙara fari, ka sha AC ka murmure, ka daki aiki ka sha AC.
To ai ka san yanayin ne ba ɗaya ba.
Oh.
Can da ɗan sanyi-sanyi, nan kuma ka ga abin nan.
To, kana so ka ce Kano da zafi?
A'a, to ai abin ni da na haɗu.
Da Kano da can ina ka fi jin daɗin zama?
Ai gaba ɗaya na ji zafin saboda mun haɗu da Tijjani Faraga.
Ka ji zafi?
Eh, ka san yana ɗaya daga cikin shugabannin MOFA.
To, ok.
Mun haɗu da shi ai.
Ya ma tambayoyi kenan.
A'a, ai yana ta dabur-dabur ina so in tsamo shi.
A'a, ka ce abin da sai dai sai a ka.
Sai a da, me ake da shi a wannan makon?
Eh to ka sa a cikin wannan mako ba kamar dai da muka saba dai fitattun fina-finan ne.
Eh, eh.
Kuma idan an yi dace shi ba zai iya leƙowa a cikin wani shirin.
Shi Faragan ba?
Eh, zai iya leƙowa tunda jarumi ne shi.
Ai yana da leƙe-leƙe.
Gaskiya fa yana ƙoƙari.
Kullum ai duk waɗannan masana'antun da ake da su Kano, Kaduna, Katsina da ake da su can Jos ɗin da ba inda ba za ka gan shi ba.
Eh. Ba inda baya leƙa.
Eh, ai mutum ne mai ƙwazo.
To gaskiya ne yana da jajircewa kuma a hakan ma ya sa ya ci awards da dama. Na gani.
Ai wancan ma da aka yi ai ya sa rai na Zuma ɗin nan.
Na Zuma.
Eh, ya sa rai.
To ya buga shi da ƙasa ko sai a ɓangaren da ɗumi-ɗumin su.
A'a, kai Ado Dabino ne.
Ba dama bari mu shiga saboda yanayin lokaci. Masu kallo, assalamu alaikum, barkamu da shiga cikin wannan nagartaccen shirin na fitattu 10 na kundin Kannywood. Suna na Abubakar Habib Ibrahim. A cikin wannan sati shirin da ya darabi ke ya zo mana a na 10 ƙayataccen shiri ne fitacce wanda ya zo daga wani nagartaccen kamfani wanda ake kira da Kamfa Motion Pictures, wanda ake kira da Zan Rayu da Ke, wanda yake kunshe da wasu ɗimbin jarumai irin su Ali Nuhu ga Hafsat Idris tare da haɗin gwiwar Lawan Ahmad da wasu ɗimbin jaruman sun fito sun kewa cikin wannan nagartaccen shirin wanda ya samu kyakkyawan shiri daga fitaccen mai shirye-shirye fina-finai wato Nazir Dan Hajiya, sannan kuma Ali Nuhu ya samu damar ba da umarnin wannan shahararren shirin na Zan Rayu da Ke.
Na yi mamakin jin wannan tambayar idan aka yi la'akari da dangantaka da ke tsakanina da ke.
Babu dangantaka tsakanina da kai.
Fuskar da kika so a baya, ai daga baya ba za ki ce kin kyamace ta ba ko?
Dan Allah ka bar gidan nan, ba na son ganin fuskarka.
Tarihinki ba zai iya taɓa goguwa a cikin rayuwata ba. Kin ji ko? Kuma duk inda za ki je sai na riƙa binki, sai na rushe gwamnatin duk wani ɗa namiji da zai shigo rayuwarki. Da ke kaɗai zan iya rayuwa. Zan rayu da ke.
Shirin da ya dace nasara zo mana ana tara gawurtaccen shiri ne fitacce shi ma wanda ya zo daga wani ƙasaitaccen kamfani wanda ake kira da Mai Shadda Investment ko kuma ce Sheshe Movies. Kamfanin Sheshe Movies kamfani ne da ya dirar mikiya tare da jerin gwano fitattun jarumai wanda ya haɗar da Aminu Sharif, Yunusa Ma'azu, Isa A Isa, Isa Feroz Khan, Jamila na Gudu kai da dai sauransu. Waɗannan ɗimbin jaruman su fito sun yi haɗaka ne wajen jan ragamar wannan kyakkyawan shirin wanda ake kira Ɗan Bala. Shirin da ya samu kyakkyawan shiri daga fitaccen mashirin shirin fina-finan nan wato Alhaji Sheshi, sannan kuma ƙwararren mai ba da umarni har ila yau dai Kamal S Alƙali shine samu damar ba da umarnin wannan shahararren shirin na Ɗan Bala.
Bako ba a san halinka ba. Bako ba a san halinka ba.
Idan ka ji an ce ma sharrin shaiɗan ne, to akwai cuta a ciki.
Ina kai ina taron langa-langa.
Ba na jin magana.
Taurin kai ne fa irin na ɗan bala.
Kaga 10,000 nan da aka sa ita ne niyyar su.
Ɗanbala.
Labarin da ya dace nasara zo mana ana takwas shi ma kasaitaccen shiri ne wanda ya zo daga wani kamfani wanda ake kira da MMI Investment. Kamfanin MMI kamfani ne da yake can garin Jos. A cikin wannan sati wannan nagartaccen kamfanin ya zo ne da waɗannan fitattun jaruman wanda suka fito suka zagaya a cikin wannan nagartaccen shirin nasu wanda ke kira da Zubaida. Fitattun jaruman sun haɗar da Bilkisu Abdullahi, ga Abdul M Sharif, Ali Nuhu, Bilkisu Shema da dai sauransu duk su fito sun kewaye a cikin wannan nagartaccen shirin wanda ya samu kasaitaccen shiri daga wajen fitaccen shirin fina-finai wato Abun Hajiya Sunusi Oscar Popotu ya samu damar ba da umarnin shaharar shirin Zubaida. Shirin Zubaida shiri ne da shi nasara zumuna ana takwas a cikin jerin fitattun shirye-shiryen mu na wannan mako.
Kaga Maturi, ba ma sai ka ce wani abu ba, domin na riga da na yanke hukuncin cewa zan baka wasu kuɗaɗe ka jajari da shi. Zancen aure tsakanina da kai kama daina yin shi, don ni ba matar yara ba ce.
Me kike nufi?
Na fi ƙarfinka, na kuma wuce tunaninka. Ina son ka so mara misaltuwa.
Shi yasa kike so ki ga bayana?
Ban gane abin da kake faɗa ba.
Kin san na kashe mutum.
Zubaida.
Daga shirin da ya zo daga kamfanin MMI Investment wanda yake can garin Jos, muna ɗauke da wani shahararren shiri fitacce wanda ya dace nasara zumuna ana bakwai. Wannan labarin ba ko ne ba ne illa Dan Malam. Shirin Dan Malam shiri ne da ya zo daga kamfanin CRC Movies. Kamfanin CRC Movies ya zakulo wasu fitattun jarumai wanda ya haɗar da Ado Gwanja ga Al Artwork tare da haɗin gwiwar Zulaihat Ibrahim sun fito sun kewaye a cikin wannan shahararren shirin wanda yake kira da Dan Malam. Shirin da ya samu kasaitaccen shiri shi ba daga wajen fitaccen shirin fina-finai wato Nazir Dan Hajiya, sannan kuma fitaccen mai ba da umarni Sadiq N Mafia shi ne samu damar ba da umarnin wannan shahararren shirin na wasan barkwanci.
Alo an ba shi wa zalba alo wajen haƙuri haƙuri an ba shi wa yana kallon ka da bulala a hannun sa ka ba hankali dan malam.
To ba uwarka bace.
Ah kai, ya za a yi fari ya haifi baki ba ta haifi kamata ba tanta zai ta nemo ɗanta.
Dama kai ka jefe ta?
Kai da so in samu in badar.
A tuma nan kaga tsaya.
So kake malam yayi asiri ya tura min allo a
Buge ce. Ba da jaka shida.
Jaka shida?
Ba da uku.
Tumakin uku ne zan ba da jaka uku.
A ni ce zama kwata kwata.
Ga ta nan ka tambaye ta.
In tambaye ta me?
Inda ta samu ciki.
Wani ciki kuma?
Hakan na da ta ce wai.
Yi mun bayani Saratu na. Menene ya faru?
To ba shi ba ne da na kai masa zogalen soyayya.
In za ki shiga ki shiga ɗaki na, in ba za ki shiga ba ki gaya muni.
To idan na shiga na ajiye na fito ya ka shiga.
A buri na yake shiga ɗin.
Shi ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Labarin da ya dace nasara zo mana ana shi da shi ma fitaccen shiri ne wanda ya zo daga kamfanin CRC Movies wanda yake kira da Matan Zamani, wanda ya samu fitaccen shiri da wajen fitaccen mashirin shirin fina-finai wato Nazir Dan Hajiya Sunusi Oscar Popotu ya samu damar ba da umarnin shirin wanda yake kunshe da ɗimbin jarumai irin su Jamila Na Gudu, Halima Yusuf Atete, Ali Nuhu, Garzali Miko, Maryam Yahaya, Hassana Muhammad, Zulaihat Ibrahim kai da dai sauransu duk su fito sun kewaye a cikin wannan shahararren shirin na Matan Zamani, shirin da yake kunshe da wasu nisa to kasa katsi da irin yaudaran da mata suke yi wa samari da kuma sabanin hakan. Shirin Matan Zamani shiri ne da ya nasara sai mana ana shida cikin jerin fitattun shirye-shiryen mu na wannan mako.
Gani nake kamar kin daina sona.
Me yasa ka ce haka?
Saboda kin ki bani dama na turo gidanku akan magana auren mu.
Amma gaskiya gayan nan baka da dama.
Ke dai faɗi gaskiya.
Tunda ke ma baki aure ba.
Amma me aikin ta ne?
A NGO take aiki da shi.
Wanda ya ɗauki nauyi na yin
Sun yamma kawo ta nuna a hannunsa.
Gaskiya kin iya kasuwanci mai tsada.
Yana tafiya ne da hujjojin ganewar ta shirin don ba da haƙƙin kallo ga mutanen kallo.
Wai Allah. Falmata ita ce, ita ce.
Matan Zamani yana nan fitowa.
Da shirin Matan Zamani za mu tafi hutun takaitaccen lokaci, shirin da yake ɗauke da wani darasi ne za mu ga cewa lallai yaudaran da yake faruwa tsakanin matasa samari da 'yan mata abu ne da ya kamata su tsaye da hankulansu, su tsaya wajen zaɓen mazajen da ya kamata su zauna da su a yanayin zamantakewar rayuwar aure. Su ma mazan ya kamata su lura da haka. Ba tare da ɓata lokacin makallacin kallon wani shiri za mu tafi hutun takaitaccen lokaci mu dawo mu ɗaura muku akan shirinmu na Mashakata, sannan mu koma shirinmu na biyar har zuwa na ɗaya kamar yadda muka saba. Amma duba ga yanayi na lokaci ya kamata mu je mu jika makoshinmu mu ɗan tsahirta, sannan mu zo mu ɗaura muku akan shirinmu na Mashakata.
Barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokacin da za mu gangara shirin na mashakata mu gano wace waƙa ce ta fice a cikin wannan sati namu na fitattu 10 na kundin Kannywood. Shirin da muka bakunci sai zo mana ana biyar, fitaccen shiri ne nagartaccen shiri wanda ya zo daga wani gawurtaccen kamfani wanda ake kira da Karmatako Studio, ko kuma in ce kamfanin Dan Hajja Production. Kamfanin Dan Hajja Production ya zo da wani shahararren shirin sa fitacce wanda yake kira da Sagegeduwa. Shirin Sagegeduwa shiri ne da samu kewayewar wasu fitattun jarumai da haɗar da Bilkisu Abdullahi, Bilkisu Shema, Zulaihat Ibrahim, Abba El Mustapha, Baballa Hayatu da dai sauransu, duk su fito sun kewaye a cikin wannan nagartaccen shirin da Sagegeduwa. Shirin Sagegeduwa shiri ne da ya dace nasara zama ana biyar a cikin jerin fitattun shirye-shiryen na wannan mako.
Haba mijina, ya kamata ka fito haka nan mana. Ga ƙawaye na duka sun taru suna jiran ka a falo.
Kai ki damu, ai yanzu zan fito.
Ka ga ma kira na suke.
Mijinki Ummul Khair za ta aura? Wannan ne mijinki?
Angon nan ya ce in sanar da ku wannan magana aure ya fasa.
Gaskiya akwai matsala.
Kai ne ka zaɓin wata ta gudu ranar aurenta?
A wallahi.
Dakata. Ai ka san dama idan mutum ya saci yarinya ko ya gudu da ita.
Kin kashe ni.
Ina son ka juyo ka faɗa min cewa zancen da wayannan matan suke faɗa min ba gaskiya ba ne.
What?
I don't want this raga taga nonsense here.
Daga shirin Sagegeduwa wanda ya samu ƙasaitaccen shiri da gwajin fitaccen mashirin shirin fina-finai wato Nazir Dan Hajiya Sunus Oscar Popotu ya samu damar ba da umarnin shirin. Muna ɗauke da salon labari wanda ya dace nasara zo mana ana huɗu. Wannan labarin ba ko ne ba ne illa Mujadala, sabon shiri kenan.
Idan kina sauri, kina tuna min da ɗawisu. Idan kuma a hankali kike tafiya, sai in tuna hawainiya. Rannan da na ganki kina gudu, sai kika tuna min barewa.
Ina son mu bar maganar ƙawance.
Ba kya son ƙawance da ni, Salima? Me na miki?
Allah ya sa tunda muka haɗu ban baka wata wahala ba.
In ji wa? Ai ba ƙaramar wahala kika.
Tami.
Da kwan soyayyar ki kika haɗa ni da ita.
Wallahi akwai matsala.
Mece ce matsalar?
Na san ba za ka iya min maganin ta ba.
To idan ka san cewa ba zan iya maka maganin matsalar ba, me yasa ka zo da ita nan wurin?
Na kamu da so ne matsananci.
Daga shirin da ya dace nasara zo mana ana uku, ko kuma ce ana huɗu, muna ɗauke da wani shaharar shiri wanda ya dace nasara zo mana ana uku. Wannan labarin ba kowanne ba ne illa Adnan. Shirin Adnan shiri ne da ya zo da kamfanin Kamal International. Kamfanin Kamal International ya zo da wasu jerin gwanon fitattun jarumai wanda haɗar da Ali Nuhu, Abba El Mustapha, Baballa Hayatu, Hadiza Aliyu Gabon, Rabi'u Rikadawa da dai sauransu wanda suka fito suka kewa cikin wani shaharar shirin na Adnan. Shirin Adnan shiri ne da ya samu kyakkyawan shiri da wajen fitaccen mashirin shirin fina-finai wato Umar Kofar Mazugal, sannan kuma ƙwararren mai ba da umarni Kamal S Alƙali shi ne ya samu damar ba da umarnin wannan shirin.
Me ya faru ne a nan?
Akuya ce da muke tafi a hanya muka buge ta.
Akuya?
Eh.
Kamar jini nake gani. Duk wannan jinin ya fallasa?
Wani direba da ba a san ko wane ne ba ya kaɗa babba ɗan gidan Sanata Mahmud, wanda a sanadiyar hakan yaron ya rasa ranshi. Don haka ake roƙon jama'a duk wanda ya san direban da ya aikata wannan kisan gillar ya sanarwa da hukumar 'yan sanda mafi.
Na gode da abin da ka min, ba zan kara yarda da kai ba.
A shirye nake da ko nawa ne zan kashe don a gano min wanda ya mun wannan aiki da kuma dalilin da sa in.
Kowa ya sai rariya, ai ya san za ta tafka masa babbar asara.
Duk sanda na ido huɗu da kai, wallahi sai na kashe ka.
Na san tuntuni zuciyarka tana ta kitsa maka wannan tunanin.
In kere na yau zabo na yau wata za a.
Shi yasa na ce bara tukunna sai na fara kashe ka. Tukunna zan yi amfani da kuɗin.
Labarin da ya dace nasara zo mana ana biyu labari ne daga wani kamfani wanda ake kira da Khalifa Investment.
Kamfanin Khalifa Investment ya zo da wani nagartaccen shirin sa ne wanda yake kira da Wata Ruga, wanda yake kunshe da ɗimbin jarumai irin su Ali Nuhu, Hafsat Idris, Hadiza Muhammad, kai da dai sauransu, wanda suka fito suka faɗakar da ɗan kallo akan irin yanayi na rigingimu da suke faruwa a cikin wannan zamani da muke ciki. Abu ne da ya kamata a tsahirta a daina shi. Wannan shirin ya samu kyakkyawan shiri ne daga wajen fitaccen mashirin shirin fina-finai, wato Naziru Dan Hajiya, sannan kuma ƙwararren mai ba da umarni Algum Zak Sak shine samu damar ba da umarnin wannan shaharar shirin na Wata Ruga.
To ku sani mu Fulani ba raggaye ba.
Na shiga uku na.
Idan akwai abin da ya fi shiga uku ma kin shiga.
Sun kashe mana yara, sun kashe mana dabbobi, suna so su ƙare zuri'anmu daga doron ƙasa. O mu jaɓata. A radu Allah ba za mu yarda ba. On yardi mi dasi on.
Kun yadda kun amince ni ne shugabanku?
Wata Riga.
Shirin da muka karɓa hukuncin sai zo mana a na ɗaya labari ne da ya zo daga wani nagartaccen kamfani fitacce wanda ake kira da Maina Movies, wanda ya zo da wani shirin sa wanda yake kira da Manyan Gobe. Shirin Manyan Gobe shiri ne da yake kunshe da waɗannan ɗimbin jaruman da suka fito suka kewaya a cikin sa, wanda yake ɗauke da wani salon labari a inda za mu ga cewa lallai rayuwa irin na kariya da akan ba wasu ƴaƴayen a cikin wannan zamani, wato allurorin kariya kenan, abu ne da ya kamata a inganta shi, domin idan har ba a yi musu ba ya kamata suna tashi da wasu irin nakasa ko kuma abubuwan da yake tawaye musu rayuwarsu. Wannan nagartaccen shirin ya samu kyakkyawan shiri ne daga wajen fitaccen mashirin shirin fina-finai, wato Abdulaziz Dan Small, sannan kuma Algum zaki samu damar ba da umarnin shaharar shirin na Manyan Gobe. Shirin Manyan Gobe shiri ne da ya ci nasara zuwa mana a na ɗaya a cikin jerin fitattun shirye-shiryen na wannan mako, wanda 'yan kallo kuna da ruwa da tsaki wajen zaɓen wannan shirin.
Uwar gida, waɗannan fa?
Masu allurar rigakafin shan inna ne.
Me?
Masu rigakafin allurar shan inna.
Da sun zauna, ni da na shanye musu innar.
Ya rasa ransa ne ba dan komai ba saboda bai sami isasshen shayarwa ba. Ita kuma Maryam ta yi sa'a ta sami isasshen shayarwa, amma wannan ma shine ya sa za ki ga tana da kaifin basira. To Allah ya bata kaifin basira sannan kuma ya jarabce ta da wata larurar daban. Amma na tabbatar miki da cewa idan har ba a yi wa yarinya na aiki ba, ita ma za ki iya rasa ta.
Wannan me ta zo nema a wajen nan, ko sadaka take nema ne?
A wani shekara kudanci da arewacin Najeriya suka haɗe suka zama ƙasa ɗaya?
1914.
Wane ne sunan wanda ya ƙirƙiro wayan telefon?
Alexander Graham.
Wannan gurguwa ce.
To ai harka ce ta ƙwaƙwalwa.
Har kuna tunanin za mu ɗauki yarinyar da bata da ƙafa mu nuna wa duniya kowa ya gani? Wannan gasa ne na masu lafiya ba musakai ba.
Yanzu ka fi so ka ganta tana bara a bakin titi ka ɗauki sadaka ka bata?
Ni ina ganin tunda a cikin tsare-tsaren ku ba a hana guragu dama ba ta shiga.
Ba na zargin ki da wani ƙorafi Umma. Ni ce kawai nake ganin ya kamata na mutu domin ba ni da wani amfani.
Kuma wallahi ina son ki fiye da yadda kike tunani. Ina miki irin son da ko da kina da lafiya ba zan miki irin shi ba.
Da shirin Manyan Gobe wanda ya zo da kamfanin Maina Movies muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na fitattu 10 na kundin Kannywood. Aminu Sharif, kaga fa shirin Manyan Gobe yana wuta.
To ai abu ne shi gyara daman tun daga tushe ake yi. Idan aka gano menene matsalar abu da ƙarƙashin ƙasa, to sai a iya sanin mataki da kuma yadda za a shawo kan al'amari.
Gaskiya ne wannan magana.
Matsalar da damuwa da hali da iyalai suke shiga tun daga allurai zuwa kuma kula da sa ido na iyaye. Su ne suke ƙoƙarin magance matsalolin da za a ce an girma abu ya faɗaɗa an kasa shawo kan al'amari.
Wannan abin haka yake.
Yawa kaga ko mutum wata cuta ta same shi sakamakon rashin allura ko kuma sakaci iyaye sun bar yaro maza da mace har su je su iya faɗa wani abu a zo daga baya ana kaico ko a ɗauko wani abu da baba na sani.
Gaskiya ne wannan. Gaskiya ne.
Shi yasa muke kyauta zaton cewa wannan shiri a koda yaushe yakan samu tagomashin da ma ba a tsammani daga 'yan kallo.
Haka ne.
Saboda ana kyakkyauta mai zato.
Ana labarin ya tsara gaskiya.
Ya tsaru sosai.
Akwai saƙonni, akwai abubuwa da dama.
Akwai saƙonni musamman. Ka san akwai yara ma waɗanda za ka ga suna da wata nakasa.
Gaskiya ne.
Amma kuma za ka ga kuma haziƙai ne.
Ga baiwa.
Ga baiwa.
Haka Allah yake
To in Allah ya yi ka ga ka dan samu a nan, amma kuma wani ɓangare ya ga kuma Allah
Dama ai ba a hana ka abubuwa duka gaba ɗaya. Shi abu ne baiwa daga Allah yake. Kuma na kasa baya nuna cewa mutum ba zai iya ba, duba ga yanayin wannan shiri.
Ƙwarai da gaske. To Allah ya sa mu gane baiwar da take tattare da mu da hikimomin da Allah ya mana kuma mu amfani da ita.
Gabaki ɗaya. Gaskiya ne, mu zama masu godewa domin wannan ma babban baiwa ne da muka zo muke gabatar da wannan shiri.
A lokacin da abin da Sosai ma kuwa.
To masha Allah.
Ana ganin sai mu iya abin nan. Masu kallo, duka duka a nan za mu kawo ƙarshen shirin a wannan lokaci. A madadin shi wannan jagora na runduna ta fitattu goma, Abubakar Ibrahim, da ni kuma Aminu Sharif nake cewa idan akwai shawara ko kuma tambaya ko korafi akan wannan shiri ko na gaba, za ku iya tuntuɓar wannan zaurkan sada zumuncinmu ko kuma kai tsaye ka tafi zuwa handle ɗina A Sharif a Twitter ko a Instagram. A madadin waɗanda suka taimaka wannan shiri ya kawo ga akwatin talabijin ɗinku, nake cewa mu haɗu a mako na gaba insha Allahu. Ma'assalam. To bismillah.
Ma barin samu dan koma gefe in nemi direba.
Ai gwara ka koma, amma ya kamata ka kirawo Tijjani Faraga.
A za mu ai ka san namu ne ai.